Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Rayuwar Zaituna kashi na 53. Kusan wannan sallar ta zo wa 'yan biyu ne a yanayi na farin ciki fiye da kowace sallah. Tun da sassafe, direba ya zo ya ɗauke su bayan sun sha kayan da Justice ya kawo musu. Tun a jiyan suka dinga waƙar cewa kayan da Daddy ya kawo za su saka, ba kayan da Mom ta musu ba. Dukansu uku irin kayan Justice ne a jikinsu. Bayan an kai su gidansa suka ga shi ma irinsa ne a jikinsa. Maimakon da da suke bin Alhaji Tsoho zuwa masallacin Idi, wannan karan dadansu za su bi. Tuni an reserving musu doki da kuma wanda zai riƙe musu dokin saboda suna cikin tawagar Galadima idan za a yi hawan sallah. Zaituna tun tana sa idan za a dawo da 'yan biyu da Junior har ta haƙura ta zuba ido kawai. Daga baya Justice ya tura mata saƙo akan za su kwana a gidansa. Ta taɓe baki tana mamakin wannan fin ƙarfi haka. Tun kafin ma ya aure ta ya fara nuna iko akan yaranta. Tun bayan sallah Mommy ta sa wa Zaituna ido game da gyaran jiki da ta ƙi. Dole dai ta yarda ta fara amfani da wasu abubuwan da Ummi ta aiko mata da shi. Ana saura kwana 5 ɗaurin aure. Ummi ta zo Zaria inda ta ci gaba da gyara Zaituna da kayan gargajiya masu inganci. Zaituna dai nata ido don da ta yi magana ma Ummi za ta fara masifa. Magana kaɗan sai ta fara, "Ke fa matar ɗan sarki ce, gidan sarauta za ki shiga, don haka dole ki je ki kece ni." Ranar Asabar da misalin ƙarfe 11:04 na safe aka ɗaura auren Justice Yunus Muhammad Abbas Galadima da kuma Barista Zaituna Tijjani Abubakar. Auren da ya samu halartar ɗaruruwan mutane daga wajaje daban-daban. Galadima mutum ne mai jama'a, shi yasa kowa yake farin ciki da wannan aure. Ana gama ɗaurin aure aka wuce Zaria inda aka gabatar da reception a wani babban hotel. Da ƙarfe 4 na yamma kuma aka fara yin hawa don taya mai girma Galadiman gari murna. Gaba ɗaya gari ya cika da jama'a kamar wani hawan sallah ake yi. "Shiga da bismillah gimbiya," abin da Hajiya Ni'ima ta faɗa kenan da ke riƙe da hannun Zaituna, sai kuma Ummi da ita ma ke riƙe da hannunta na hagu. Sashen Hajji aka fara kawo ta tunda ita ce uwar gida. Already she's feeling suffocated da wannan shegen alkyabban da aka kakaɓa mata. Wata marar hankalin kuma ta zo ta ƙara biɗe ta da turare daga shigar su falon Hajja. Sai da suka kai ta gaban Hajja kafin aka ɗaga mata hulan alkyabbar wanda ya rufe fiye da rabin fuskarta. Sai guda ake yi ana bugawa amarya kirari. Addu'a Hajja ta yi tare da yi wa amarya kyauta, daga nan kuma aka wuce da Zaituna ɗakin sauran matan sarkin. Bayan an gama gaishe-gaishe sannan aka maida amarya sashen Hajja saboda a nan za ta kwana sai washe gari a kai ta gidanta. Duk da Humaira ba sa shiri da Zaituna, ba a bar ta a baya ba wajen kawo amarya. Ummi ce ta mata faɗa lokacin da ta zo, kuma deep down ita ma na son shiga 'yan kawo amarya saboda ba ta taɓa shiga fada ba. Su huɗu suka kwana a ɗakin da aka ba wa Zaituna, Ummi, Humaira da kuma Goggo Mariya. Bayan sun shiga ɗakin ma sai da aka yi ta shigowa ganin amarya, ba su suka kwanta ba sai kusan 12n dare. Da ƙyar Zaituna ta iya cire kayan jikinta ta yi wanka kafin ta yi bacci. Gajiya ne a tattare da ita kamar me, ga bacci da ya cika mata idanu. Washe gari aka yi wuni a fada wanda Zaituna ta sha kyaututtuka daga ahalin mai martaba. Wasu sun yi tsakani da Allah, wasu kuwa ganin ido ya sa suka yi, kar a ce wace ta yi su ba su yi ba. Tsakanin safe da yamma sai da Zaituna ta canja kaya kala shida, an yi hotuna kuwa kamar babu gobe. Bayan sallar magariba aka wuce da amarya Zaituna gidan angonta da ke nan Zaria. Already su Hajiya Ni'ima na gidan suna jiran zuwan amarya. Ita ta jagoranci 'yan rakiya har zuwa katon ɗakin Zaituna wanda ya sha gyara da tsadaddun kayan ɗaki na zamani. Sai da aka ci aka sha kafin aka fara watsewa a hankali a hankali har ya saura 'yan tsiraru. Zuwa ƙarfe 10 na dare gidan ya yi tsit, daga Zaituna sai ko masu aiki da ke gidan. Jin shirin ya yi yawa ne ya sa Zaituna ta ɗau waya ta kira Momi. Maimakon Momi sai muryar Junior ta ji wanda ya sanar mata Momi na falo. "Hashir da Hadid sun yi bacci ne?" Ya amsa mata da eh tare da cewa ai da kuka suka yi bacci don sun ce za su je su wajen Daddy, Uncle Salman ya musu faɗa. Ta yi murmushi don ta san ba don shi ɗin ba da yanzu suna nan suna yi wa Momi kukan sakarci. "Kai mata wayar," ta bashi umarni. Lokacin da Junior ya kai wayar, Momi ta amshi wayar tare da miƙewa ta wuce ɗaki. "Amarya, hope lafiya?" "Kai Momi, daga kira ba dole ba." Zaituna ta yi dariya tana faɗin, "Momi, na missing ɗinki sosai. Tun yanzu, jiya fa ban ganki ba, yau ma ban ganki ba."
Kin ga dare yayi, ki bari gobe ma yi magana. Asuba ta gari, amarya. Daga haka Momi ta kashe wayan don ta san idan ta biye ta sai su ja lokaci a haka. Cikin ranta tana godiya wa Allah bisa ni'imar da ya mata a karo na biyu ta aurar da Zaituna a hannu na gari, wanda shine burin kowace uwa. Bayan Zaituna ta fito daga wanka, sai ta sanya doguwar rigar bacci ta kwanta. Ta ɗan fara duba wasu saƙon da aka tura mata ta email kafin daga baya ta yi addu'a ta kwanta. Ko minti 2 bata yi ba da rufe idanunta, Justice ya turo ƙofa tare da sallama. Da ke bata bacci a cikin duhu, yana buɗe ƙofar ya hango ta kwance a tsakiyar gado. Ya so ya shigo da wuri, amma mutane 'yan gaisuwa suka riƙe shi. Yana shigowa gidan wanka ya fara yi, sannan ya saka sabuwar jallabiyarsa ruwan ƙasa, ya ɗan fesa turare kaɗan kafin ya fito riƙe da leda a hannunsa ya nufo ɗakin amarya. A bakin gadon ya zauna ya ɗan taɓa kafaɗarta yana kiran sunanta a hankali. Tana jin sa don bata yi bacci ba, amma ta share shi. Ya sake kiran sunanta, wannan karan da ɗan ƙarfi, sai dai nan ma shirin ta yi. Ganin haka ya sa Justice ya miƙe tsaye yana faɗin, "Asuba ta gari, amarya." Har ga Allah ya ɗauka baccin nata ne ya yi nisa, fita yi daga ɗakin ya wuce nashi ɗakin. Kazar da ya siyo ya buɗe ledar ya sa ta a firij da ke falonsa kafin ya shige ɗaki. Ya kalli makeken gadonsa da ke ɗakin ya yi murmushi. Rabon da gadon ya samu baƙo shekaru 2 da wata 8 kenan. Ya kwanta kan gadon ya sa hannu ya shafa gefensa da ke fankwalolo. Ya so a ce ko da babu abin da zai shiga tsakaninsu yau ya ji ɗumin mace a jikinsa, sai dai kamar yadda ya iya haƙuri na kusan shekaru 3, to zai haƙura na yau ɗin. Shi ma kansa da gajiya a tattare da shi, balle ita amaryar tasa wacce za ta yi kwanan baƙunta. Alarm ɗinta na ƙarfe 5 ne ya tashe ta daga bacci, ta ɗan mirgina ta ɗau wayar ta kashe alarm ɗin saboda na biyu kenan da yake snoozing don ta sa shi a snooze bayan kowane minti 2. Sai da ta ƙara kusan minti 4 a kan gadon kafin ta iya miƙewa ta shiga banɗaki ta yi tsarki sannan ta ɗaura alwala. Da ta idar da sallah da ƙyar ta iya ƙarasa azkar ɗinta na safiya, ko tilawa ba ta yi ba kamar yadda ta saba, ta koma kan gado ta kwanta. Ƙarfe 7:40 wayar ta ya fara ringing, kamar ba za ta ɗauka ba, amma ganin an sake kira a karo na biyu ya sa ta ɗauka. Salman ne ke kira, ta swapping kiran tare da faɗin, "Wato ɗan baccin safen nan ma ba za ka bari na yi ba ko? Sorry sis, kiran ne it's urgent shi yasa. Lafiya dai ko? Na kira Galadima nambarsa a kashe shi yasa na kira ki." Tashi zaune Zaituna ta yi tana faɗin, "Salman, me yake faruwa? Momi fa?" Zaituna, sai dai haƙuri, amma mun yi babban rashi yau da asuba. Jin maganar mutuwa ya sa bugun ƙirjinta ya ƙaru, ta ce, "Waye rasu?" Hajiya Sauda, kakar marigayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ta samu lafiya ba? Ina ce ko wata bai yi ba da dawowarta daga asibiti a Egypt. Mutuwa ai ko da jinya ko babu jinya za a yi ta a daidai. Haka ne, ta faɗa tare da goge hawayen da ya silalo mata tunowa da ta yi da Zuhair wanda a koda yaushe take jin mutuwarsa a tattare da ita. Ki faɗa wa Galadima za a yi jana'iza ƙarfe 9 na safe. Ko amsawa bata yi ba ta kashe wayar saboda yadda jikinta ya yi sanyi. Tana tuno haɗuwarsu na ƙarshe da ita kusan kwana 6 da suka wuce da ta zo yi wa Momi barka har da ba da haƙuri akan ba za ta samu zuwa bikin ringin ba. Saboda ciwon ƙafa da take fama da shi yanzu ba ta iya juran zaman mota, balle tafiya nan da nan yana ba ta wahala. Ta tuno gudunmawar biki da aka yi daga gidan su Zuhair aka kawo musu, wanda ta san Hajiyar ce ta jagoranci abin. Wasu kyaututtukan ma bata buɗe su ba saboda babu lokaci. Kowa da ka gani a duniya lokacinsa zai ci. Gashi dai Hajiya Ninne ita ce babba kuma ta fi Hajiya Sauda tsufa, amma kuma Hajiya Saudar ce ta riga ta barin duniya. Ta buɗe gallery ɗin wayarta ta shiga folder da ta saving da suna Forever You, ta dinga scrolling hotunan Zuhair da ke cikin folder ɗin har ta kai kan hoton da take son gani. Hoto ne da Zuhair ya yi da Hajiya Sauda lokacin da suka zo Najeriya a bikin Muhsina. Ranar wata Juma'a ne da ya shigar manyan kaya ya zo gaishe da Hajiyar, take ce masa kayan sun masa kyau ya dinga saka irin su. Selfie suka yi kafin daga baya Zaituna ta karɓi wayar Zuhair ɗin ta musu hoto su biyu. Buɗe ƙofar da aka yi ne ya dawo da ita daga dogon tunani da ta tafi. Subhanallahi, ya faɗa yana ƙarasowa wajenta da sauri saboda hawayen da ya gani a idanunta. Zaitun, me ya faru? Ya yi tambayar yana dafa kafaɗarta. Ta yi saurin exiting gallery ɗinta don kar ya ga hoton. Yana ɗaya daga cikin abin da Momi ta mata nasiha a kai. Duk da Zuhair baya raye, hakan ba zai hana mijinki ya yi kishinsa ba, musamman idan har zaki dinga nuna masa kin damu da tsohon mijinki fiye da shi. Zamanku da Zuhair ya ƙare a Daisy. Galadima shine mijinki yanzu, ki riƙe shi hannu bibbiyu.
Ta yi saurin goge hawayenta ta ce, "Hajiya Sauda kakar su Hashir ne ta rasu yau da safe. Allah ya ji kanta da rahama." Ta amsa masa da amin kafin ta gaya masa saƙon Salman. "Bari mu karya sai mu wuce gidan." Ta ɗago ta kalli idonsa kafin ta sauke tana tunanin me yake nufi da kalmar mu, don bata kawo zai bar ta ta je gidan rasuwan ba. Bayan fitansa daga ɗakin ta shiga banɗaki ta yi wanka, sannan ta fito ta shirya. Kiran Momi ta yi don ta mata ta'aziyya, amma ba a ɗau wayan ba. Ta kira Muhsina, wanda ita ma bai jima da ta ji batun rasuwan ba. Daga jin muryanta ka san ita ma ta yi kuka. Bayan ta gama wayan ne ta ga text ɗin Justice akan ta sauko ƙasa su karya, lokaci ya tafi. Ɗazu da tana wanka ya shigo ɗakin ya ga bata nan. Har ta ɗauko gele ta saka akan kayan da ta sa, sai ta nemo hijab wanda ya shiga da kayan jikinta ta saka ta fito. Lokacin da ta iso wajen dining ɗin yana kan waya, don haka ta ja kujera ta zauna. Bayan ya ajiye wayar ne ta gaishe shi, ya amsa yana ƙara yi mata ta'aziyya. Da ke bata da appetite, bata wani iya cin abincin kirki ba. Bayan sun fito daga gidan ne yake jaddada mata kamar yadda ya riga ya tsara za su koma Abuja a yau, to shi kaɗai zai tafi. Ya bata dama ta zauna a nan har zuwa sati, idan ya zo weekend sai su tafi tare. Ya haɗa da cewa ya bata dama ta je gidan rasuwa har na kwana 3, amma bai yarda ta yi dare ko ta kwana a wajen ba. Ita dai jinsa kawai take yi, amma tunaninta ya tafi wani wajen. Lokacin da direba ya sauke su a compound ɗin gidan tuni an cika, saboda ƙarfe 9 saura minti 10 ana jira a fito da gawar ne kawai a yi mata sallah. Zaituna ta fito daga motar kanta a ƙasa har ta wuce ta ƙofar baya ta shige gidan, yayin da Justice ya wuce wajen dandazon jama'ar da aka taru. Kai tsaye falon marigariyar ta shiga, inda a nan ta samu Hajiya Nanne da ma ƙannen Hajiya Saudar. Momi ma ashe ta zo tana wajen. Hajiya Nanne na riƙe da tasbaha tana ja lokaci zuwa lokaci tana sauke ajiyar zuciya. Zaituna ta je gabanta ta zauna tana riƙe hannunta yayin da sabbin hawaye suka fara silalo mata. La Zaituna, ki bar kuka fa. Ai Saudatu ta yi rabo ta tsira, yanzu kan sai dai mu. Matar nan shekaru 59 muna zaune zaman lafiya da ita, zama na amana. Duk haihuwan 'ya'yana ita ke zuwa musu jego, bata taɓa ha'intar su ba. Da nata da nawa 'ya'yan duk ɗaya suke a wajenta. Ga fara'a, ga sadaka, ga kyauta, ga ibada. Kai, Allah ya ji kan Saudatu. Ta ƙarasa maganar tana fyace majina da jiƙaƙƙen hankacif da ke hannunta. Gaba ɗaya mutanen wajen sai jikinsu ya yi sanyi. Bayan an kai Hajiya Sauda gidanta na gaskiya, Zaituna ta zauna tare da su Hajiya Ninne ana karɓan gaisuwa. Da suka samu damar magana da Momi ne take ce mata da ƙarfe 12 rana yayi ta je gida don ta kula da mijinta. Zaituna ta ce ai shi ya ce ta zauna a nan har yamma. Zaituna bata bar gidan rasuwa ba sai ƙarfe 4:30 na yamma. Da ke tare suka fito da Momi, sai da ta fara biyawa gidansu kafin Salman ya maido ta gida a motar Momin. Yaranta ma ba sa nan, da tunda suka je gidan rasuwan tare da Salman suka makale wa Alhaji Tsoho suka ce wa Salman ba za su dawo ba. A falo Zaituna ta tadda Justice wanda ke ƙoƙarin komawa Abuja, ya fito da jakar laptop ɗinsa ne Sabi'u ya karɓa ya fita masa da shi. "Har za ka wuce?" Ta faɗa a sanyaye. "Ko za ki shirya mu tafi tare ne?" Ya yi maganar yana murmushi. Ta yi saurin girgiza kai. "Zan wuce," ya yi maganar tare da ƙarasowa gabanta. Sai da ya dafa kafaɗanta duka biyu kafin ya manna mata kiss a goshi ya ce, "Ki kula min da kanki." Kasa ɗago ido ta yi ta kalle shi, a hankali kuma ta furta, "Allah ya tsare hanya." Ya amsa da amin, ta raka shi har bakin mota ya shiga, sannan direba ya wuce da shi. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.